ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger. A yau mun shiga 14 ga watan al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1443, wanda yake dacewa da 22 ga watan Ut, suka ce miladiya tana da shekara 2021. Maudu'in da ya kamata mu tattauna shine الموقف الصحيح من أهل البدع عند أهل السنة والجماعة. Ingantacciyar matsaya game da mu'amala ko kuma game da 'yan bid'a wajen ahlus sunnati wal jama'a. Da wannan shine maudu'in da su mu tattauna a yau, amma kafin a yi sallar magariba na karanta wata magana ta al'imamu Ahmad rahimahullah, wanda wannan maganar sai ta canza min ra'ayi. Da haka wannan maudu'i na al-mawqif sahih za mu jinkirta shi insha Allah ta'ala inda rai da lahiya a mako mai zuwa. Wannan magana ta Imamu Ahmad sai ta bani ra'ayin mu yi maudu'i mai suna daurun nisa fi sina'atin rijal, gudunmuwar mata a wajen gina maza. An fahimci wannan? Wannan shine maudu'i insha Allah. Ma'ana, wace irin gudunmuwa ce mace za ta iya bayarwa a wajen samar da zaratan maza wanda za su yi gwagwarmaya saboda addini, za su yi gwagwarmaya domin kawo ci gaba a cikin al'umma, wanda za su zamantowa fitattu a babin ilimi da ɗaukaka musulmai da ƙasashen musulmai da addinin musulmai. Idan kuka duba alaƙar maza da mata, alaƙa ce da ɗaɗa. Bayan Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da hannayen shi, daga baya ya halitta mishi Hawwa. Wannan yana dacewa da maganar Allah da yake cewa a cikin Suratul Nisa: wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wanda shi ne Annabi Adam, wanda wannan ran khalaqa minha, daga kuma wannan ran ne ya halitta zaujaha, matar shi. Ma'ana ya halitta ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam matar shi wanda ita ce Hawwa.
Wanda daga Annabi Adam da Hawwa'u ne, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya yaɗa maza masu yawa da kuma mata masu yawa ta hanyar tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma Hawwa. Sannan yana da gaskiya ababen da ke ƙara tabbatar maka samun kyaukyawar alaƙa tsakanin maza da mata, kasancewar namiji baya iya samun natsuwa cikakka sai yana tare da abokiyar zama, wadda ita ce mace. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, ya halitta muku daga kawunan azwajan, ya halitta muku mata, ba don kuma ba sai litaskunu ilaiha, dan mutum ya natsu zuwa ga wannan mata, ya samu natsuwa game da ita, ya samu sukuni a rayuwa. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da ƙauna tsakaninku da matan nan naku da kuma tausayi. Wanda a cikin wannan akwai aya wadda ke nuna cewa lalle Allah Ubangiji ne mai kudura, mai iko, mai buwaya, kuma ya cancanci a bauta mai, kada hada shi da wani. Sannan annabawa alaihi salatu wassalam su ne khiratu khalqillah. Annaba da manzanni su ne mafifita, zaɓaɓɓu daga cikin mutane, zaɓaɓɓu daga cikin halittun Allah. Amma Allah madaukakin sarki ya sanya musu azwajan, mata, wanda wannan na ƙara tabbatar da cewa namiji yana buƙatuwa zuwa ga mace. Wala qad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kahin mu turo ka akwai manzannin da muka turo su gabace ka. Waɗannan manzannin kuma ja'alna lahum azwajan, mun sanya musu suna da mata kuma suna da zuri'a. Waɗannan nassoshin da makamantansu suna ba da cikakken saƙo da gamsasshiyar fahimta game da cewa akwai kyaukyawar alaƙa, mace tana da gudunmuwa da rawar da za ta taka a wajen gina maza. Shi yasa yan uwa musulmai, duk lokacin da Allah ya baka arziki ka samu ya mace, to Allah ya baka wata ni'ima mai girma wadda za ka iya gina al'umma ƙarƙashin wannan ya mace. Haka idan Allah ya maka ni'ima ya baka mace, mata ta gari, to ya baka wata babbar kyautar da za ta iya baka gudunmuwa a wajen gina kanka da al'ummarka da kuma 'ya'yanka da za su taso. Ba za ku yi mamaki ba me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sawwara muna, ya suranta muna cewa duniyar nan jin daɗi ne kara, amma cikin jin daɗin mafi alkhairin shi sai ce mace ta gari, mace saliha, matar ƙwarai. A duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Wanda Allah ya ce jin daɗi, ma'ana rayuwar duniyar nan wani ɗan jin daɗi ne, amma mafi alkhairin jin daɗin da ke ciki shi ne almar'atu saliha, mata ta gari, mace saliha, mace ta kirki wadda Allah zai baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya nuna cewa samun sa'adar rayuwa da jin daɗinta yana daga cikin shi ne ka samu mata ta gari. Sannan idan ka kalli rayuwar mutane a lokacin da suke auratayyarsu, galibi mutane ba suna aure ba ne aure na gina al'umma, aure na gina rayuwa, aure na kawo ci gaba A cikin al'umma da addini, galibi idan mutum ya zo aure yana kallon maslahar kan shi ne shi kadai, kuma tashi maslahar ma zubin ginin halittar mace shi ya ɗaukar wa mutane hankali. Shin tana da siffa kaza, tana da halitta kaza, tana da kyau iri kaza, tahiyarta iri kaza, idanunta iri kaza da sauransu. Wannan shi ruɗuwar mutane. Tunkahul mar'atu li arba'in. Wannan waƙi'i ne annabi yake gani, yanayin rayuwar mutane ne annabi yake surantawa, cewa mutane idan suna aure suna auren mata ne saboda ababe guda huɗu. Yanayin rayuwar kenan. Li jamaliha, akwai wanda tsabagen kyan halitta ne yake kallo. Akwai wanda kuma limaliha, shi dan duniya ne, kuɗi ne yake so. Hajji ya ce mijinta ya mutu ya baro mata dukiya, a babban ma'aikaci ya ce, a babbar yar kasuwa ce, a ubanta ya mutu ya baro mata gado, shi dukiyar yake kallo. An fahimci wannan? Akwai wanda hasabiha, akwai wanda dangantakarta, yar gidan manya ce, babanta babban ma'aikaci ne, a babban malami ne, a babban mailimanci ne, a mai sarauta ne, mai matsayi ne, mai faɗa a ji. Duk da annabi ya gama bayanin illoli da dalilan da ya sa mutane suke aure, sai ce fanfar bi zati dini, amma ni na hore ka, ina baka shawarar ka auri mace mai addini. An fahimci wannan? To abin da nake so in ce gini kan wannan hadisi din, idan za ka yi aure ya kamata ka yi aure na manufa, ba auren biyan sha'awa ba. Idan sha'awa kake son biya, kowace irin mace na iya sa ka biya sha'awarka. Da haka ba wannan ba ne abun lura. A'a, auren ka ya zamanto kana da hadafi, kana da manufa wadda ita ce dalilin da yasa za ka yi auren. Ma'ana za ka ɗauko mace a gini kan me ka san manufar da yasa za ka aure ta. Yana daga cikin sa'a ita ma matar da za ka auro ta zamanto mai manufa. Dan idan ya zamanto ka yi rishin sa'a ka auri mace da ‘yar kallon fina-finan Hausa ce, ko kuwa ka auri mace da babban abin da ya sha mata kai a duniyan nan shi ne duk in ta yi ciki ta canza kayan ɗaki. Idan ya zamanto manuwar matar da ka aura shi ne kullum abin da take kallo a yau ɗin nan wani irin rido ko wani labule ne ake yayi domin ta canza, wani irin teburin aza abinci ne ake yayi, wani irin tuwa ake yayi. Idan ta tashi da sahe, abu na farko da za ta bincika wani sabon yayi ya shigo na kaya. In ka auri irin wannan matar, ka yi makanka kabbara huɗu da ake magawa don ka riga ka mutu. Idan ka auri matar da za ta tara 'ya'yan da ka aiwa ta zube su gaban gidan talbiji suna kallon fina-finan Hausa, har idan aka zo wajen kaɗe-kaɗe ko raye-raye za ta taɓa musu su yi rawa, wallahi ka mutu. Mutuwar da ƙara a ce ka je lahira watakila da a ce kana irin wannan rayuwar da kake ciki, don gaba ɗayan wannan matar ba ta da manufa, za ta rusa ma gida. Ko idan ya zamanto ka yi rashin sa'a ka auri mace da ta kwammaci albashin da za ta ɗauka ƙarshen wata sama da tarbiyyar 'ya'yanka, ko ka auri mace da ta kwammaci ta kashe aurenta, 'ya'yanta tarbiyyar su lalace, gidan ya roshe akan aikin gwamnati, to ba kai sa'a ba. Kuma ba abin da 'ya'yanka za su tsinana, kuma ba abin da kai ma za ka iya yi, sai dai in Allah ya maka gyaɗar dogo, ya maka wata rahama ta musamman. Amma ku duba jama'a, idan ya zamanto ka auri mace wadda take mai kyaukyawan tunani, mace ce mai manufa, don ku san wani abu, asuli mata babbar ma'aikatarsu shine gina gidajen da suke ciki. Wannan shi da abin da da yawa a cikin mata yau ba su fahimta. Ba Allah ya halicci mace ba ne don ta je ta aikin gwamnati. Allah ba ya halicci mace ba ne don ta zan 'yar kasuwa. Ba Allah ya halicci mace ba ne don kawai a more da gangar jikinta kadai. Ba wannan ce manuwar ba.
Allah ya halicci mace ne don ta bauta mishi, sannan kuma ya ba ta wani aiki na musamman wanda za ta tsayu da shi cikin al'umma. Ku dubi hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku gaba ɗayan ku makiyaya ne, kuma kowa cikin ku sai Allah ya mai tambaya game da kiyon da Allah ya bashi. Sai manzo Allah ya ce fal Imamu ra'i, shugaba makiyayi ne a cikin al'ummar shi. Gobe ranar tashin kiyama sai Allah ya tambaye shi game da wannan kiyon da Allah ya bashi. Ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, namiji makiyayi ne a gidan shi, Allah zai tambaye shi game da wannan kiyon. Sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace, sai Annabi ya ce mai kiyo ce a cikin gidan mijinta. Kaji ma'aikatar ta. Ku kula da wannan hadisi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha, mace mai kiyo ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma Allah zai tambaye ta game da wannan kiyon da ya bata. Da haka babbar ofis, babbar ma'aikata ta mace wadda Allah ya ainihin halicce ta don ta zo ta kula da ita bayan ibadar shine gidan da take rayuwa ce. A cikin gidan mijin nan, mijin nan yana binta haƙoƙi wanda za ta kare. Sannan a cikin gidan mijin nan tana da 'ya'ya wanda waɗannan 'ya'yan ita ce ake so ta ƙyanƙyashe su ƙyanƙyashewa ta gari wadda za su gina al'umma da addini idan sun girma. Shi yasa ku ƙara karanta maganar Allah da yake cewa a cikin Suratul Ahzab. Allah ya ce wa mata wa karna fi buyuti kunna. Ku duba, Allah sai aiki da alqarar, wanda alqarar shine tabbatuwa. Idan ga ce abu ya tabbata, to ya zamna daram dam da kyau kenan. Mata, ma'ana mata, ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Idan hita ta kama za ku hita, kada ku yi hita a cikin tsiraici irin na mutanen jahiliyar farko. Sannan sai Allah ya ƙara cewa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka idan kun mallaki abin da ake ba da zakka. Sannan Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon shi da'a. Da haka babbar ma'aikatar mace shine me? Shine gidanta. To lokaci gaba ta farko da Turawa suke so su rosa mu a kanta, wadda kuma sun ci nasara akan musulmai da yawa, sai suka nuna wa mace cewa zamanki a gida aibi ne, zamanki a gida mulkin mallaka ne yake miki, zamanki a gida danne haƙƙinki ne. Da haka ki hito ki gogayya da maza a cikin kasuwanni da ma'aikatu da wuraren mulki da abin da ya kama da haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya ƙara tabbatar muna da cewa mace matabbatar ta ita ce gida. Mace ce a zamanin shi aka bata mulki sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka jagorantar da mace, suka ba ta jagoranci, manzo Allah ya ce to ba za su taɓa cin nasara ba, saboda wannan matsayin ba nata ba ne, na maza ne. Ina ne matsayinta? Babbar ofisinta shine gidanta. Sannan idan kuka ƙara dubawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa me? Almar'atu aura, mace al'aura ce. Fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytan. Duk lokacin da mace ta hito, to shaidan zai yi ƙoƙarin fitinar mutane ne da ita, zai kawaita ta, yayi ƙoƙarin jewa ta cikin bala'i da musiba, ya hallaka al'umma a ƙarƙashinta. To kenan kaga dole sai ya zamanto mace ta siffantu da siffa ta ne ta cewa mace ce mai imani, mace ce mai saliha, mace ce saliha mai kiyaye addini, mai tsayar da addini, mai halin ƙwarai, mai ɗabi'un ƙwarai, ta san me ya kata duniya, sannan wai mecece manuwar da Ya kamata a ce tana rayuwa ne saboda ita. Ku duba misali Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan ka dubi asulin shi da salsalar shi, za ka ga me gudunmuwa ce aka samu da gwagwarmaya ta matan da suke mata masu alkhairi. Sai gashi an samar da wa irin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda annabi ne, manzo ne, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul, yana daga cikin annaba da manzanni suka yi kowa daraja. Mahaifiyar Maryam, wadda Allah ya ba mu labarin ta a cikin Qur'ani, me Allah yake cewa? Wazkur fil, Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Sai Allah ya ce iz qalat imra'atu Imran, ka ambata musu lokacin da matar Imrana take cewa, wato mahaifiyar Maryam alaihi salam. Kusan da cewa mace ce mai hadafi, mace ce mai manufa, ta san menene gudunmuwar da ya kamata ta bayar a cikin al'umma tun tana da ciki, ba bayan ta aihu ba. Tana da ciki sai take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Tace ya Allah, ni na maka alwashi, na maka bakancan abin da ke cikin ciki na idan na haife shi zan bayar da shi ya zamanto mai hidima ga ainihin addininka, kula da Baitul Maqdis, kiyaye addininka. Ta bayar da shi ne ɗa sadaka saboda Allah. An fahimci wannan? Abinda ta sa ne ta samu ɗa namiji. Idan ta samu ɗa namiji, manuwarta shine ya tsaya ya kula da Baitul Maqdis, ya tsaya ya ma addinin Allah aiki. Ashe kaga mata masu manuwa ba sai bayan sun aihu suke zana manuwa ba, kafin aihuwa suke zana ta. Da haka a lokacin da ka zo aure, ya kamata ka bincika, shin wannan da zan aura wata irin mace ce, tana da manuwa? Mice ce manuwarta? Manuwarta kawai shine duk shekara a canza kayan ɗaki? Ko a manuwarta kawai shine awoyinta 24 gomansu a cikin kallon talbiji ne? Wata irin mace ce? Wani irin tunani gare ta? Wani hadafi gare ta? Mi take so ta cimma a rayuwarta? Kaji wannan? Tun tana da ciki take cewa inni nazartu laka ma fi batni muharraran, kuma sai ce Allah fa taqabbal minni innaka antas samiul alim. Allah, kai ne Ubangiji mai ji, kai ne mai gani, kai ne mai ilimi. Sai Allah ya ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Sai lokacin da ta zo ta aihu, ta buraci ta samu ɗa namiji, sai ta ga cewa ya mace ce ta aihuwa. Amma kaga da ba samu ya mace, da ba samu ɗa namijin ba, ka san da cewa in mace tana da kyaukyawar manufa kuma ta san mi ke gabanta, ba ta kariya. Ta ce Allah, ga yarinyar na aihu amma ba namiji ba ce. Duk da cewa namiji da mace ba ɗaya ba ne, amma kuma tana nan akan bakarta ta wannan alkawari. Da aka ta ce wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sannan sai ta ce Allah, wannan yarinyar na samu ta suna Maryam. Sannan bayan ta samu ta suna Maryam, sai ta fara addu'a take cewa ya Allah, ina roƙonka ka tsare wannan yarinya, ba ma ita kadai ba, wa zurriyataha, da zuri'ar da za ta aihuwa ma nan gaba, mina shaitanir rajim. Allah, ka tsare su daga shaidan wanda yake jehakke, wanda ka nisantar da shi daga rahamarka. Waje yana ya ta aihuwa da ta girma, sai ka koma suratu Maryam ka karanta wazkur fil kitabi Maryama. Kaga uwa ce ta gari wadda take da kyaukyawar manufa, wadda tana son ta ɗora 'ya'yanta a kai, wanda za a wani addini, za a taimaka ma addini, za a taimaka ma tahiyar duniyar musulmai. Aka zo aka yi ya mace. Sannan kuma ka dubi tarbiyyar ita wannan matar.
Tun daga nan ta fara ma 'yarta addu'a. Saboda me? Ta san cewa duk wanda yake da manuwar ɗan shi ya zamanto mai ma addini gwagwarmaya, to shi ɗansa ya yaƙe shi. Haka ne ko ba haka ba? To da haka tun tana yarinya sai ta fara addu'a, Allah ka tsare ta daga shedan, ba ma ita kaɗai ba, zuriyar ta ma Allah ka tsare ta daga shedan. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk ɗan da aka aiwa sai shedan ya tsokane shi a lokacin da aka aihe shi, amma banda Annabi Isa ɗan Maryam. Saboda kakar tun da aka aihi uwar ta yi wannan addu'a. Shi yasa Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Da haka sai Allah ya karɓe ta kuma ya tsirar da ita tsirarwa mai albarka, ta zamanto ɗaya ta gari mai tarbiyya, mai mutunci, mai addini, har ga ta a hanyarta aka aiki ɗa daga cikin manya-manyan annabawa wanda al'umma tana alfahari da su. Wannan mace mai manuwa kenan. Da 'yan disco ce ko 'yan dandalin soyayya ko kuwa wadda anko uniform ya sha mata kai, za ta irin waɗannan 'ya'ya? Ba za ta haihu ba. Idan ka gangaro ka zo cikin al'ummar, ɗauki misali Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi rayuwar Annabi, ka ga irin gudunmuwar da mata suka bayar a cikin ainihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace ta farko da za ka bayarwa a matsayin misali kyaukyawa wadda ta gina tahiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Khadija. Khadija wata mace ce mai albarka daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda tun tana da rai saboda gwagwarmayarta Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata alƙawarin gidan aljanna. Khadija har bayan ta rasu, saboda gwagwarmayar da ta yi da ba da gudunmuwar da ta yi cikin tahiyar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai manta ta ba. Kai, Aisha take cewa tun da take a duniya ba ta taɓa kishin wata mace ba irin yadda ta yi kishin Khadija. Ta ce kuma ba da suka haɗu da Khadija, ba su taɓa haɗuwa a gidan Annabi cewa ga su dukkansu kishiyoyi ne ko abokan zama, ba taɓa wannan ba. Amma bayan ta rayu har ta rasu, alherin da ta baro baya da gudunmuwar da ta bayar ya same Aisha tana kishinta. Saboda wannan matsayin da ke gare ta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa har bayan rasuwarta, idan Annabi ya yanka dabba a gidan shi, yakan sanya a ɗibi kaso na musamman a kai ma ƙawayen Khadija, wato abokaninta. Yana mutunta danginta, yana mutunta ƙawayenta. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan shi aka yi sallama. Lokacin da wadda ta shigo din ta shigo, sai ya zamanto ‘yar uwar Khadija ce ko ɗaya daga cikin ƙawayenta. Annabi ya girmamar da ita. Aisha sai kishin ta yi motsu. Sai daga baya take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mishi, wai kai, Allah bai canza maka abin da yi alkhairi sama da waccan tsohuwar Bakuraisha ba wadda ka rayu da ita? Ka duba, wai Khadija ce tsohuwar Bakuraishiya, kuma Allah ya canza mai da mafi alkhairi sama da ita. Annabi ya ce mata, la wallahi, ina miki rantsuwa da Allah, Allah bai canza min mace ba wadda ta yi Khadija. Ya ce saboda Khadija ta yi imani da ni a lokacin da kowa ya karyata ni a duniya, ta bani gudunmuwa a lokacin da mutane suke kin bani gudunmuwa. Ku duba tun daga tashin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin gudunmuwar da Khadija ta bayar. Lokacin da Annabi zai tahiya ibada, yana zuwa garu Hira ya je ya keɓanta, kamar yadda ya zo a Bukhari, yakan je can ya yi ibada, yakan ɗauki guzuri. Khadija mai dukiya ce, mai arziki ce. Idan guzuri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare, sai ya dawo ya sake ɗauko wani guzuri ya koma. Yana cikin garu Hira lokacin annabta sai Allah ya turo mala'ika Jibril cewa ya zo ya isar da saƙo annabta gare shi. Aka zo aka saukar da Iqra. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo gida, ya dawo cikin damuwa, ya dawo cikin hirgici da tsoro, saboda ya haɗu da abin da bai taɓa haɗuwa da shi ba.
Amma lokacin da ya zo gida, gudunmuwa ta farko da Khadija ta bayar shine kwantar mai da hankali. Ka hito daga kasuwa, na murra sun rikice, ko wani bala'i ya afkoma, ko wata rigima ta afkoma. Wannan ita ce alama ta farko da zaka gane matsayin matarka a rayuwarka. Idan ka shigo da damuwa, duk dubara da mataki shiga da hitan da za ta yi, daga ta sa ka nasu, hankalinka ya kwanta, shine abin da za ta yi. Amma kana shigowa a hargitse, ta zace matsiyaci da shi kenan a waje an yi taimu mutane da mu, sai an zo gida sai a ɗaure mu na fuska, ba tarbo, ba murmushi, ba san salon yadda ake mu'amala da namiji ba, ba sai yadda za a cire shi ba daga damuwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Khadija ta yi da ya zo yana cewa zammiluni zammiluni ko dathiruni dathiruni, ku lulluɓe ni, yana cewa khashitu ala nafsi, na shi maka yana tsoro. Sai ta ce mishi kalla wallahi lan yukhzika Allahu abadan. Ta ce mishi a'a, Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada. Saboda me? Innaka latasilur rahima. Dalilin da yasa nace Allah ba zai kunyatar da kai ba, kana sadar da zumunta. Wanda ba ya da abu kana taimaka mai. Idan wani ya zo da buƙata ko nauyi ko matsala, kana shiga lamarin. Ta yi ta ƙididdigo alkhairan Annabi. Ta ce saboda haka Allah ba zai kunyatar da kai ba, kana da irin waɗannan halayya. Shawara ta biyu, ta ce akwai babban malami Warakatu ibn Naufal, yana da ilimi game da Injila, yana da ilimi game da kaza, mu je wajen shi zai baka shawarwari kaza kaza da sauransu. Aka zo wajen Waraka, ya ce wannan ya albishiri ne, ba mun jin tsoro ba ne, saboda kai ne manzon da Allah zai cike mai manzanci da shi, annabta babinta an kulle shi ne da kai. Har yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanai na cewa mutane za su kaza kaza, za a yaƙe shi, za a kyamace shi, kaza kaza da sauransu. Waye ba da wannan gudunmuwa? Khadija. Lokacin da malaman sira da malaman tarihi suke cewa an saka Annabi sallallahu alaihi wasallama da wayanda suke tare da shi, an sa musu takunkumi, ambargo, tsawon shekara 3, tsawon shekara 3 ba a sayan abinci gare su, ba a sayar musu, ba a wura gare su, ba a ba su aure, an yanke duk wata alaƙa da su. A lokacin ne dukiyar Khadija ta sarrafa ta, ta zuba ta, ta bayar da gudunmuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga mace mai manufa na daga cikin gudunmuwar da za ta iya bayarwa, takan iya rosa dukiyarta don gina al'umma, tana iya rasa dukiyarta don gina addini, tana iya rasa dukiyarta don gina mijinta. Wanda ta ce mace mai manufa. Amma da ta kwammaci dukiyarta da mijinta, ta kwammaci rayuwar ta roshe da a ce ta ba da gudunmuwa, wannan ba mace alkhairi ba ce. Wannan misali na farko kenan daga cikin misalan matan da suka bayar da gudunmuwa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauki misalin ɗaya daga cikin mata, Ummu Sulaimi. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik, wanda daga baya Abu Talha ya zo ya aure ta. Inda za ka sanin mace ce mai manuwa wadda take ba da gudunmuwa don haɓakar da addini da kawo ci gaba cikin al'umma. Abu Talha da ya zo neman aurenta, ta ce mishi kai darajarka da ƙimarka ta ɗara a ce ka zo neman aure an kore ka. Ta ce sai dai matsala guda akwai, ni musulma ce, kai kuma ba musulmi ba ne. Allah kuma ya haramta auren mace musulma da namiji wanda yake kayi. Ta ce amma da za ka musulunta, to musuluncinka shine sadaki na. Ba duniya ba ce gabanta. An fahimta? Ba irin wannan cewar za ta ce sharaɗi sai ka akwatu 12 ba, ba irin su ba ne. Manufarta ba wai ta duba da ka ga mace, babban abin da ya sha mata kai shine mi mutane za su faɗa. Idan ta satuwa za ta, in na satuwan nan idan na hita mi za a ci, wannan da su na je auren gidan Tanko, ba zan je da su auren gidan Fatuma, to an shiga uku. Saboda wannan ɗan duniya ce, duniya ce ta sha mata kai.
Tare da cewa ba muna cewa ya saka kayan ƙwarai ko canza kayan ɗaki haramun ba ne, amma kada ya zama to su ne babbar manuwar mai mace. Sai ta ce mishi, da za ka musulunta ni ka biya ni kenan, sadaki na kenan. Shi kenan ya musulunta, kuma ya zamanto mai wannan shi ne sadakinta. Aka zo wani mataki suka aihu. Bayan sun aihu, ɗan ya rasu. Mutane aka ce yaro ya rasu. A lokacin Abu Talha bayan an fahimci wannan, ta ce musu, to kunga, kada kowa ya gaya mai yaron nan ya rasu, ni da kaina zan gaya. Da ya zo ta tarbe shi, ba irin wannan mata ba ne wanda ba san ba su da manuwa. Kahin ka zo unguwa ana ta bata haƙuri, ta aza hannu bisa kai tana yawo, wayo ta kanta, ta ga bona, ta ga arkane, ta shiga tara, ta lalace. Ta ce mutane kowa ya rasu, kada wanda ya gaya mai mutuwar, da kaina zan gaya mai. Lokacin da ya zo daga wajen aiki, ta tarbe shi, ta ba shi abinci ya ci. Kahin ya zo ta yi ado, aka yi taɗi, aka yi hira, aka yi kwanciya ta tsakanin mata da miji bayan waɗan ya mutu. Na yanzu da ɗanta zai mutu, in ba kai annaya sai an yi shekara kayan ka sake kwanciya da ita. Ta ce baya da tausayi, yaro ya mutu kuma wai kaga wai lalibi na ma yake kaza kaza da sauransu. Ba ita da kanta ta shirya. Ya tambaye ta, wai yaya jikin yaro? Ta ce a ya huta. Wanda ya huta shi kenan. Ta ce mishi, amma zan ba ku shi yadda take so ta isar mai da saƙon mutuwar. Ta ce mishi, ni za ka ce min da waɗansu mutane za su bani aron kaya, misali a bani aron sarƙa, bayan wani lokaci su zo su ce min aron nan da muka baki muna son ki mayar da shi. Ya ce mata, ai sai ki mayar musu da kayansu, tunda aro ne aka baki. Ta ce to Allah da ya baka aron ɗa ya amshi aron shi. Shi kenan. Ya ce wani irin abu ne wannan? Yaro ya rasu, na shigo baki gaya min ba, kin ba ni abinci, ga kin yi ado har muka yi kwanciya. Sai ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Allah ya sa albarka a cikin wannan daren naku. Ana nan, ashe Allah ya kaddara za ta ɗauki ciki. Da aka yi yaro, ta ce ma Anas, je ka da wannan yaron wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo da yaron, Annabi ya mai addu'a, ya yi mai tahaniki. Ɗaya daga cikin marwaita yake cewa ya ga zuri'ar wannan yaron, ya ga adadi masu tarin yawa wanda Allah ya samu zuri'ar albarka sun har da ce Alkur'ani mai girma. Saboda mai asalin kakar uwar mai manufa ce. Ita dai wannan Ummu Sulaimi ɗin, ita ce lokacin da Annabi ya sai ta ɗauko ɗanta Anas, a lokacin bai wuce shekara 10 ba. Ka san da cewa mace ce mai manufa, mai hadafi. Ta ɗauko ɗanta, ba duniya take so ba, ba wani abu take so ba, babbar manuwarta ya yi ma manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko duk wanda ya ba da gudunmuwa a cikin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba ka zancen alkhairi kuma. Kaga yanzu wannan abin da ta yi kaɗai ya isa, duk da aka zo a duniya har a busa ƙaho ana tarihin waɗanda suka yi ma Annabi hidima, waɗanda suka rayu gida Annabi, sai an ka labarin wa Anas dan Malik. Da ta kawo shi, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga wannan yaron na kawo maka yayi ma hidima. Har ta nemi Annabi mai addu'a, Annabi mai addu'a, Allah ka tsawaitar da rayuwar shi, Allah ka yawaita dukiyar shi, sannan kuma Allah ka yawaita mai yaya. Duk waɗannan ababen sai da Anas ya same su, yayi rayuwa mai tsawo, yayi arziki, sannan kuma ya samu yaya masu albarka, ‘ya'yansu masu tarin yawa. Wanda Anas an wayi gari sai da kai lokacin da su ne manya-manyan ma'ilmantan duniya. Wanda ya rayu tare da Annabi shekara 10, lokacin da Annabi ya rasu bai wuce shekara 20 ba. Kaga wannan mai uwa ce mai manuwa, wadda ta bayar da gudunmuwa a wajen gina ɗanta Anas ibn Malik, a wajen gina addinin musulunci, ta yadda gashi Anas ɗan Malik idan aka zo ana ƙididdigar mutanen da suka yi kowa rawaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane guda bakwai ne Anas yana cikin su. Saboda me? Ya dace da uwa ta gari wadda ta bayar da gudunmuwa. Za ta lura Annabi yana jin yunwa sallallahu alaihi wasallama, za ta ce ma Anas, Zo ga abinci kai ma manzo Allah. Ta bayar da duk abin da take iya bayarwa na gudunmuwa saboda musulunci ya haɓaka. Gashi har yau muna tarihinta. Wannan shi ya zamantowa mace mai manufa, mace mai ba da gudunmuwa a wajen gina al'umma, a wajen haɓakar da ilimi, a wajen kawo ci gaba. Bayar ya zamanto mace babban manufarta ina hannu a dashe nan, can tana da zubi biyu, can tana da zubi uku, kullum ana rigima da ke, ki mutu ki baro mijin ki bashi ma da wata tsiya da sauransu. Wannan ba su ne irin matan da muke buƙata. Muna buƙatar ne ku gina al'umma, ku fitar da malamai, ku fitar muna da 'yan boko gogaggu, yara masu tarbiyya wanda za su kada tutar addinin musulunci. Wannan su ne irin matan da ake buƙata. Dubi misalin Ummu Salama, irin gudunmuwar da ta bayar. An taba shiga matsala, umara, annabi ya fito da sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Aka zo kahiran Makka suka ce ba za a shiga Makka din ba. Matsala ta faru, aka zo aka yi yarjejeniya tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa. Shikenan daga baya annabi ya ce kowa ya yi aski, a yanka hadaya, shikenan a koma. Da annabi ya gai wannan, sahabbai sai suka yi shinki, ba su yi aiki da maganar shi ba, saboda suna ganin watakila zai iya canza shawara. Sai ya shiga wajen Ummu Salama, ya ce mata ana dab da mutane su halaka, ya ce ga sahabbai na ba su umarni ba su aikata ba, idan ke ce ya zaki? Ai da mutane bayan goyo yanzu haka za ka samu wa matsala za ta taso cikin ɗalibai. Matar malam maimakon ta ba da gudunmuwar a samu mahita, ta ce dama ya iska ne, sun ma samu dama, ka zauna kana karantar da su, yanzu walakanci suke maka. Wannan ba ita ce matar malam da ya kamata a samu ba. Ya kamata idan matsala ta taso, yaya za ki ba da gudunmuwa a hita cikin wannan matsala? Sai Ummu Salama ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da nake so gare ka, idan ka hita ka je kai ka yanka hadayarka, ka yi aski, kana suna ganin kayi, dukkan su za su yi. Annabi ya hita ya yi aiki da shawararta, ya je abin da ta gai. Yana yin haka, istajaba sahabatu kullum, dukkan sahabbai sai ga kowa ya zabura, kowa yana aski, kowa yana yanka dabba, kowa yana kaza. Saboda me? Da shawarar wa? Da shawarar Ummu Salama aka samu wannan maita. Gudunmuwa ce ta bayar. Idan kuka ɗauka irin waɗannan matan, a duk lokacin da akwai su cikin al'umma, za ka samu mai, za ga al'umma ɗin tana da ci gaba, za a samu nasara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tahiyar shi da rayuwar shi, za ga mata da yawa wanda suka, akwai matan da aikinsu shine mai, idan aka je jihadi, idan mazan da suka jikkata ko mayaƙan da suka jimu, suke ba da magani, suke hidima, suke da abinci da sauransu. Wannan shi ne halin mata daga cikin sahabbai. Akwai wadda lokacin da maza suka fara gudu, da kanta ta ɗauki makami ta ce idan maza sun lalace suna gudu, bar mu mu wakilce su. Wadda yanzu za ta ga kaɗangare za ta ruga da gudu. Wannan kaɗangare za ta gani tana ruga da gudu. Wannan za ka samu mata, idan muka ce za mu magana kan mata a cikin sahabbai, gudun wanda suka bayar, shay'un la yu'ad wa la yuhsa, abu wanda ba iya hardace shi, ba iya kiyaye shi. Ɗauki misalin Aisha. Aisha a ɓangaren ilimi, hatta sahabbai daga cikin maza sun san wace ce Aisha. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, Azzarkashi, ya rubuta littafi Al-Isaba fi mastadrakathu Aishatu ala sahaba. Fatoyin Aisha ne ya tattaro inda Aisha ta ci gyaran manya-manyan malaman zamanin ta daga cikin sahabbai. Abu Hurairah ce kaza, Aisha ce kuskure, ga hadisi, wannan fatawar tashi ba daidai bace. Abdullahi dan Umar ya ce kaza, Aisha ta ce kuskure ne, abin da ya gai ba daidai ba ne, ga daidai din. Saboda me? Ta ginu a ilimi. Mace za ka samu mijinta hafizin Qur'ani, ya san tafsiri, ya san hadisi, ya san fiqh, ha, ya san nahwu, yana da ilimi, yana da kaza, amma har ya kwanta ya mutu ba ta iya hadari ko ishmawi ba.
Ƙur'ani in ka buɗe mata ba ta karanta maka ƙira'a lahiyayya. Usulul thalatha ba ta iya tara mata ta koya musu. Aisha ba haka tana da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri su Ibnu Kathir, na ce su Ibnu Kathir, su Imamu Zahabi, su ne malaman tarihi. Idan suka suna tarihin Aisha, suna magana game da ilimin tafsiri, game da fatawa a fiqhu, da irin su Ibn al-Qayyim, zaka sukan sanyo Aisha cikin manya-manyan malamai daga cikin sahabbai. Ɗalibanta mata irin su Amra bintu Abdurrahman, mace ce faqihiya gogaggiya daga cikin ɗaliban Aisha. Idan kana so ka kwatanta ilimin Aisha a babin tafsiri, in ka kwatanta ta da su irin su Ibn Kathir, ka rage mata daraja. Saboda ne mace ce wadda take gogagga a fiqhu da sanin Alqur'ani mai girma. Irin waɗannan su ne irin matan da ake so al'umma su yanke shi. Idan ka gangaro su da dama, na sha ce ma mutane, da Allah ya jarrabe ka da uwar banza, ƙara ka samu uban banza. Rayuwarka za ta iya roshewa a gaggauce idan baka dace da uwa ba. Me za ka iya samu uba malalaci ɗan tasha, amma kuma rayuwarka ba za ta rushe ba. Ba da daɗi ka samu uban banza, ba da daɗi ka samu uba malalaci ko uwa wadda take ta banza. Amma da za a ce a babin kaddarawa ɗaya ya zan malalaci, to ƙara uba ya lalace da a ce uwa ta lalace. Saboda kun san me? Alaƙar ɗa da uwa za ta iya kwashe kashi 70 sama da alaƙar da uba yake da ɗa. Tun daga ɗaukar cikin, wake ɗaukar shi? Uwar ce ke ɗauka. Tun cikin na sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, wata 9 ta zo ta aihu. Har yanzu baya da kyakkyawar alaƙa da uban. Kai uba abin ka kawai shi ne fatattakar kuɗi. Suwo buhun shinkawa, suwo hatsi, suwo tuwa, suwo magani, an riƙe su a likita, je ka biya kuɗi. Galibi alaƙar uba da yaro kenan. Sai in ya shigo a ɗan ɗauke shi da sauransu. Amma uwar ita ke manne da shi ko da yaushe, ta shayar da shi. In yi bayan gari take wankewa. Daidai da kuka yake, ta san me yake so. Wannan kukan kishirwa ne, ko kuka ne yake ne yana son nono, a'a, kukan rashin lahiya ne. Duk uwa tana tantance waɗannan. Za ya zo yana kuka da dare, kai ka rasa me ya sha mai kai. Da za sai ka ta ɗobo ruwa ta bashi, kawai sai ka ji lum ya kwanta. Kai daga ƙarshe ma ka ce da Allah da wani ma bari ɗakin yake, sai ya canza wurin kwanci, sai ya ce can ku ta yaro kullum kuka kamar ganga ta hushi. Me ita ta sai da za ta sarrafa abunta. Haka idan ka ɗauka bayan ya fara tahiya, ya fara iya magana, ya ko ya girma, galibi mafi yawan lokutayya, yanzu ba ga munan mun taru ba, ina yayin suke? Suna cin tare da su. Da safe ka hita ka je ma'aikata, ko ka je kasuwa, ko ka je wurin aiki, ko ka yi balaguro, yaran suna tare da ita. Kaddara kana dawa da rana, ka hita 7 ko 8, tana nan da yaran, a sai 12 kai in ka dawo ka haɗu da su. Bayan 12 ɗin, awa 1, awa 2 kuma ka hita, sai kuma da dare. Wani da daren masu sun yi kwana yake dawo. A shi kaga mafi yawan lokutayya na yara su ne wa uwa. Galibi kaga tarbiyya ta lalace, uwa ce malalaciya. Saboda duk abin da ya kamata yaro ya koya na tarbiyya da ladabi da komai, uwar ita ce ke gina shi. Shi yasa wani yake cewa al'ummu madrasatu, uwa wata makaranta ce mai zaman kanta, jami'a ce ta musamman. Mace mai manufa wadda ta san menene ya kata duniya, dan mijinta ya rasu ba zai sa yanka su lalace ba, sai dai abin da Allah ya kaddara. Wannan muna da tarihi bila adadin da ba zai ƙididdigu ba, wanda maza za su kwanta su mutu, su barwa, su bar mata, matan nan su tsaya su yi gwagwarmaya har 'ya'yansu zamanto 'ya'ya na gari. A wayi gari sun zama manya-manyan ma'ilmanta addini, ko manya-manyan ma'ilmanta a harkar boko, ko kuma manya-manyan 'yan kasuwa ko masu kuɗi. Idan ka ɗauki misali al'imamu Shafi'i. Al'imamu Shafi'i ɗaya ne daga cikin zaratan malamai, gogagge a lugha, Saboda gogewar shi a yaren Larabci, malamai sukan ce ash-Shafi'i hujjatun fil lugha, hujja ce a babin lugha. Sannan a kirkiro ilimin usulul fiqh, kirkira, a ba wai kwara samun shi ba, a kirkiro a yi rubutu ya zamanto ilimi mai zaman kanshi wanda ya kawo. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, da haka wannan yana daga cikin alkhairan da Imam Shafi'i ya samar a cikin al'umma. Yana ɗaya daga cikin malaman da suka keɓance ilimin usulul fiqh ya zamanto ilimi mai cin gashin kanshi. Ya rubuta littafi mai suna Ar-Risala, wanda da malaman hadisi da malaman usulul fiqh duk suna ungwanuwa da wannan littafin har yau ɗin nan da muke magana. Al-Imam Shafi'i aka wayi gari babban malamin hadisi ne, ya zamanto babban malamin fiqh, wanda har a yau akwai mazhabar shi wadda a duniya ana aiki da ita, ana ce musu 'yan mazhabar Shafi'iyya. Al-Imam Shafi'i ɗin nan ya taso ne marayi. Yace kuntu yatiman ko ishtu yatiman fi hijri ummi. Yace ya taso a cikin maraici ƙarƙashin tarbiyyar mahaifiyar shi. Imamu Shafi'i shine mutumin da yake cewa ya hardace Qur'ani yana da shekara 7. Ya hardace Muwatta ta al-Imamu Malik bai wuce shekara 10 ba. Imamu Shafi'i ɗin nan mahaifiyar shi ce ta yi tsaye-tsayin daka har ta samar ma al'umma da irin wannan malami. Wanda Shafi'i da kanshi yake cewa a lokacin da ta kai shi makaranta a wajen koyon ilimi, daidai da kuɗin da za ta biya malamin na makaranta ba ta da, amma ta dage ta jajirce, sai da aka wayi gari ta samar ma al'umma irin wannan malamin daga cikin zaratan malaman da duniyar ilimi har a busa ƙaho ba za su manta ba, ba za su manta da su ba. Al'imamu Ahmad haka ya taso maraya, amma da Allah ya yi mai ni'ima da kyauta da uwa ta gari, ku ji abin da yake cewa, da wannan ita ce magana da ne muku ishara akan ta a farko. Ya ce haffazatni ummul qur'ana, mahaifiyar shi ta hardatar da shi a Qur'ani. Wato maimakon a kai shi makaranta ya je hardace Qur'ani ya zo ce har a uwar shi ba 'yar kallon dandalin fina-finan soyayya ba ce. Uwar shi ba wai kallon fina-finai ko wasanni ya bata mata lokaci ba. Ya ce mahaifiyar shi ce ta hardatar da shi da Alƙur'ani. Ya ce wa ana Ibnu ashra sinina, ya ce a lokacin yana shekara 10. Ya ce wa kana tuqiduni qabla salatil fajr. Ku ji alherin ta, kahin sallar asuba, kahin lokaci ya shiga, ta tashi ta tayar da shi, kuma takan ɗora mai ruwan zahi da dare, saboda Bagdadu gari ne mai sanyi. To tun asubar harko take tashi ta aza ruwan zahi, saboda ne saboda yayi arwalla. Yace idan ta ɗora ruwan, ruwan suka yi zahi, lokacin sallah yayi, sai ta tayar da shi ya tashi yayi arwalla. Yace za ta sanya hijabbanta ta lulluɓe jikinta a cikin daren nan, yana ɗan yaro ƙarami, za ta kashi masallaci don ya yi sallar asuba. Jama'a, wannan ita ce uwa ta gari. Kada ya zamanto ka yi yunkurin gina gida, sai Allah ya jarrabe ka, sai ka kwanta ka rasu. To idan Allah ya sa wajen zaɓar mata ka dace da mace ta gari, ko bayan ka manuwarka ba za ta mutu ba. Idan ta san cewa manuwarka 'ya'yanka su zamanto gogaggu ne a ilimi, to za ta tsayu da haka. Ga mahaifiyar Imam Ahmad, mace da a yanzu akwai wadda ba wai ta tashi ta tayar da wani sallar asuba ba, ita karan kanta sai an yi wani ƙaramin yaƙin Badar kayan ta sallar asuba. Akwai wanda yake ce min daidai da wankan janaba sai ta gama take wankan janaba matar shi. Zai taya sallar asuba ta ce kabarinka daban nawa daban. Ni ce wannan matsiya ce a kuka rabu da ita. Ban taba yin wani fatore rabu da matar shi sai wannan. Na ce in dai ba ta wankan janaba sai ta ga dama, ba ta sallah sai ta ga rabu da matsiya ce, ba ta da alkhairi. Me za ka yi irin wannan mace? Wankan janaba a tayar da ke ba sai azhar sai ta yi wankan janaba, sai ta hada azhar da lasar, sai ta hada azhar Da asuba. Me za ka yi irin wannan mata? To amma wannan ta tashi da asuba ne. Bayan ta tashi da asuba, za ta ɗora ruwan zafi saboda ya yi arwalla. In ya yi arwalla, ita za ta raka shi sai ya zo masallaci. In ya zo masallaci ya yi sallah, ya ce kahin ya je ita ke sanya mai tuha, tunda akwai ciki akwai sanyi. Sannan kuma ya ce a wannan lokacin garin yana ba irin wannan zamanin mu ba ne wanda za ko ina hitila ce, gari ne mai duhu, kuma gidansu yana nesa da masallaci, amma haka take dagewa ta kashe sallar asuba. Saboda me? Tun yana ƙarami ya saba da sallar asuba. Nawa ne daga cikin maza yau wanda hayya balaga hayya ya aure mai sallar asuba? Mahaifiyar shi bata koya mai tun yana ƙarami ba, a gidansu ba a mai wannan tarbiyya ba. Amma Imam Ahmad da ya samu wannan tarbiyya, a yau idan ka ce Imamu ahli sunnati wal jama'a, ko Abubakar Siddiq ba a tunawa da shi. Wa za a tunawa da shi? Imamu Ahmad. Ba dan ya yi Abubakar Siddiq daraja ba, a sai dan an zo wani lokacin da duniya gaba ɗai aka shiga tashi hankali, mutane suna jiran fatawa guda ɗaya daga al'imamu Ahmad. Duk inda wannan bid'ar ta kai ta fitnatu khalqil Qur'an, ana kashe malamai kanta, ana danna mutane kurkuku, ana zane mutane. Imamu Ahmad ya tsaya ya yaƙi bid'an nan. Waɗansu malaman suka yi tauriya suka ceci ransu, waɗansu suka yi gudu suka bar ƙasa. Imam Ahmad ya ce suna nan, kuma za a yi addini, kuma za a yi fatawa, kuma ya dage sunna ta ainihin samu nasara, har ya kai da za a ce Imamu Ahlus sunna, shugaban Ahlus sunna ake kira shi. Wa ya kinke shirin wannan malami? Shine uwa ta gari, mace mai manufa. Mi kake tsammani da ta damu da adashi? Mi kake tsammani da ta damu da kallon wasar kwaikwayo a wannan lokacin? Adashi ba haramun ba ne ba. Ina cewa wanda suka damu, ma'ana wanda wannan ne ya sha musu kai, ba abin da ya sha musu kai a rayuwa sai wannan. Haka idan ka ƙara gangarowa ka yo ƙasa, a duk duniyar musulunci ba a yi malamin hadisin da ya rubuta littafin hadisi irin Imamu Bukhari ba. Shekara 16 yana tattara wannan littafin. Idan malamai suna jinjina ma Bukhari, ce mai suke amirul mu'mini na fil hadith, shine shugaban muminai a babin ilimin hadisi. Idan ka kawo hadisi ka ce rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito cikin ingantaccen littafin shi, to malamai cewa suke ba a matsaya wani bayani kuma, kawai karɓa ake kai tsaye. Imamul Bukhari ya baban shi ya rasu tun yana ƙarami, marayi ya taso. Wa ya kyankyashe shi? Wa ya samar ma al'umma da irin wannan malamin wanda a yau duk inda aka karanta ga ce rawahul Bukhari, shi din ne? Mace ce ta kyankyashe irin wannan namiji. Kana ganin irin wannan da ta damu da uniform, anko, da ta damu da idan ta sa riga mi mata za su ce, da ta damu da duk shekara ta canza kayan ɗaki, shi ya sha mata kai, za ta kyankyashe malami irin Imamul Bukhari? Haka idan ka ƙara yawa suna nan zumbuge har a wannan zamanin namu. Ibn Baz rahmatullahi alai maraya ya taso, mahaifiyar shi ta yi mai tarbiyya, kuma da Allah ya tashi jarraba shi kahin ya shekara 20 sai ya makamci. Da kanshi yake cewa wataran yaji da mahaifiyar tashi da ‘yar uwarta, khalar shi kenan, suna hira. Ita ‘yar uwan mahaifiyar tana tausaya mai, tana cewa miskinun Ibn Baz, miskinun Abdulaziz, bawan Allah Abdulaziz, yalla ya zai yi ramu, mutum ya taso cikin maraici, sannan kuma ga ido babu. Me kake tsammani in ta rayu ta kai lokacin da aka naɗa Ibn Baz shugaban fatawa na ƙasar Saudiya gaba ɗaya? Ibn Baz alherin shi ya huce yadda kake tsammani, har ƙasar nan sai da alherin shi shigo. Wa ya yanke shirin wannan malami? Mace. Ibn Baz ke. A nan cikin ƙasar akwai ɗaliban shi.
Akwai da ya yada ilimi ta yadda baka tsammani. A lokacin Ibn Baz yana da rai, sai ne zama kuma shine uban Ahlus sunna gaba ɗaya. Duk inda wata matsala take, Afirka ne, gabas ne, ko yamma, ko kudu, ko arewa, sai dai inda ba zai bakin shi ba zai iya kai ba. Mutanen da yake ma albashi kansu je su yada da'awa a duniya, malaman da ya turawa a garuruwa daban-daban, Allah kadai ya san adadinsu, banda rubuce-rubucen shi, banda fatoyin shi, banda karantarwar shi, banda taimakon shi, banda jami'ar Islamiyya ta Madina da ya jagoranci. Wannan ɗaya kenan daga cikin malamai wanda mace ce ta kyankyashe shi. Da haka wallahi jama'a, muna buƙatar mata ne na ɗaya wanda suke masu jin tsoron Allah, mata masu addini, wanda addini ya ratsa zukatansu, imani ya ratsa zukatansu, babbar manuwarsu duniyarsu da lahirarsu ta kyau. Amma duk wanda Allah ya jarrabe ka da mace 'yar duniya, bakin abin da ya sha mata kai a ci duniya a more, wallahi ka yi hasara babba. Sai dai in Allah ya taimake ka kai da kanka ka ci nasara. Ko da miji, mace na gina mijinta. Duk wani namijin da kuka gani ya zama wani tauraro a duniya wanda yake haskakawa, to idan ba ya samu mace mai bashi gudunmuwa ba, to rayuwar shi ba za ta yi kyau ba. Sannan a yau duk wani wanda kuka ya samu ɗaukaka kaf tun daga kawai duniya zuwa yau, daga cikin mutanen da mata suka durƙusa suka aiye su, duk wanda kaga ya samu ɗaukaka, mace ce ta aiye shi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma da kyar kaga wani mutum mai ɗaukaka ta sarauta ko kuma ta kuɗi ko ta ilimi ko ta wani fanni daga cikin fannuka wanda ba samu wata mace da ta ba da gudunmuwa a rayuwar shi ba, zai yi wahala. Ko dai uwa ta ba da gudunmuwa, ko matar shi ta ba da gudunmuwa, ko wata daga cikin dangin shi, wani lokaci ma makwabciya. Makwabciya. To amma wannan hawa da lokaci idan ya zamanto mace da wannan yaron ya fada a hannunta ta zamanto mai tarbiyya, ta zamanto mai manuwa, ta zamanto mai ilimi, ta zamanto mai hadafi. Dan ba abin da yake kashe mata wallahi kamar jahilci. Mace idan ta zamanto jahila, ba ta da ilimi, to ɓannar da za ta yi mai yawa ce. So da dama za ga mata suna kuka, mace ce maka ba ta da lokaci. Ba baki da lokaci ba ne, baki da tsari. Idan kina da tsari, to duk wani aikin alkhairi za ki iya ilimin boko na zamani, za ki iya ilimin addini, sannan kuma za ki yi wa 'ya'yanki tarbiyya, za ki ba da gudunmuwa cikin al'umma. Amma idan ya zama to ba ki da tsari, mace za ta kwanta da ta yi sallar asuba ta kwanta tana kwana, ba za ta tashi sai 11. Me za ki yi ma al'umma? Duk wata albarkar da ake samu a lokacin hantsi ba ki samu ko ɗaya ba. Akwai waɗanda daidai da tarbiyyar 'ya'yansu a aiki ne ke musu tarbiyya. Yanzu akwai matar da a gidanta daidai da mijinta in ba kwanciya aure ba, ba abin da take mishi. Hatta sharar ɗakin shi, daidai da shinhidar gadon shi, daidai da abincin shi, duka yana aiki ce ke. Ita in ta tashi 'yar duniya ce, ita 'yar boko ce. In ta tashi tun da safe ta bar gida, wa zai yi shara? 'Yar aiki. Wa za ta gyara gida? 'Yar aiki. Wa za ta yi dahuwa? 'Yar aiki. Wa za ta yi mata tarbiyya? Wai ba ganin neman duniya ya kai inda mace za ta matsa nono ta sa a biberon ta bar ma ɗanta, ɗanta ce ta ɗauki albashi. Ai ba karatun ismullahi al'azam ne ta je nima ba, ba karatun Qur'ani ta je nima ba, mi ta je nema? Duniya. Amma ta kwammaci ɗan nan ya galabaita a hannun 'yar aiki ya wahala. Yaushe 'yar aiki za ta yi miki tarbiyyar 'ya'yanki?
Ke sa waɗansu aikin sai daga baya sun ƙwace mishi. Mala, assalamu alaikum. Alaikum salam. Tambaya gare ni, miji na yar aiki yake yawo, ya aka yi yawo ya aikin ki? Yanzu wannan ba abun kunya ba ne a tarihin rayuwarki a ce yar aiki a gidanki ta ƙwace miki miji? Kin yi kunya ai. Ma'ana kin kasa, kin gaza. Shi yasa malamai suke cewa duk aiki da mace za ta yi, in dai zai hana ta ta tsayu da haƙƙin mijinta ko ta tsayu da tarbiyyar 'ya'yanta, to baya halatta ta yi wannan aiki. Amma in za ki aikin da ba zai sa ki danna haƙƙin mijinki ba, ba zai lalata tarbiyyar 'ya'yanki ba, 'ya'yanki ba za su rasa tarbiyya ba, sannan kuma aikin karan kanshi in za ki hita, za ki hita da wanda musulunci ya yarda, sannan wurin aikin ba a samun ababen da ya saba ma addini, musulunci bai hana ki ba. Amma abu ne wanda yake mai wuya. Sannan mace ta auna don abin da za ki samu cikin aikin nan bai wuce mai ba kuɗi. Haka ne? Duk abin da za ki samu bai wuce kuɗi ba. Ko mu ƙara ma maganar hwaɗi, duk abin da za ki samu bai wuce duniya ba. Haka ne ko ba haka ba? To duk duniyar da kika samu, idan 'ya'yanki tarbiyyar su ta roshi, ba ta da umarni gare ki. Amma a cikin kwanta kin mutu, ba ki tara duniyar ba, amma kin bar ma al'umma 'ya'yan da za su yi jagoranci su samar da alheri, 'ya'yan da za su yi kirkire-kirkire a ilimi na zamani, 'ya'yan da za su yi likitanci su amfani al'umma. Ki aihi 'ya'ya wanda za ki musu tarbiyya kyaukyawa don su ba da gudunmuwa a likitanci, don su ba da gudunmuwa a soje, don su ba da gudunmuwa a harkar tsaro, don su ba da gudunmuwa a ilimi, don su ba da gudunmuwa a addini. To wannan kin gama komai ko kin samu komai. Me kuke tsammani a yau? Mahaifiyar al'imamu Ahmad, duk wanda ya karanta ilimin shi ko ya mai addu'a, sai ta samu nata ga suna da yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Aisha radiyallahu anha, duk wanda ya karanta hadisin da ta rawaito, ladar ta ba ta tsayawa. Manzo Allah ya ga sallallahu alaihi wasallam cewa mutum in ya mutu, ababai guda uku ba su tsinkewa a bayanka. Wanda waɗannan ababen guda uku dukkan su gaba ɗaya mace tana iya barin su. Me annabi ga yi na farko? Ilmin yuntafa'u bi, ilimin da ake umarni da shi. Mace ko baki zan malama mai wa'azi mai karantarwa, ƴaƴankin nan ya zamanto ke ce mutum ne farko da kika koya musu Fatiha. Saboda wannan ladar da yawa cikin muna sakaci ne ta ko ɗanka wani ne ke koya mai Fatiha. Kun san me sirrin wannan? Duk wanda ya koya ma ɗanka Fatiha, duk lokacin da ya karanta za a zuba mai lada. Amma idan ke kika zauna kika koya ma 'ya'yanki Fatiha, ga yini in sun yi sallah za su yi raka'a 17, kowace raka'a sai sun karanta Fatiha. Duk Fatiha in sun karanta kina da lada. Amma ke karan kanki kin iya Fatiha? Ga 'yan mata na ana auren su ana kai su gidajen maza, ba su iya ko Fatiha ba. Wankan janaba ba su iya ba, balle zancen wankan jinin haila. Ballantana ta iya tantance da mi ake gane jinin haila ya ƙare. Duk ga sunan barjak a zube, sai dai wanda Allah ya mara. To wannan ilimin da ake unhwanuwa da shi bayan ka, ba wai sai ya zama to dole ka rubuta littafi ko kin rubuta littafi ko kin yi wa'azi kin bari ba. Wannan yana shiga ciki kuma alheri ne mai yawa. Amma ko ƴaƴan kika koya ma Fatiha kika mutu kika bar su, in dai suna karanta wannan Fatihar sai an rubuta miki lada. A kin koya musu addu'ar shiga kwana, kin zo za su kwana sai ki ce musu karanta kaza, sai ki karanta, su karanta sai su yi kwana. Kina musu haka yau da gobe har suka hardace. A to duk lokacin da suke addu'ar nan sai an baki lada. A kin koya musu addu'ar da ake yan tashi daga kwana. A kin koya musu ya ka zo cin abinci ku ce bismillah. Kaga dai wannan abu ne mai sauƙi. Koya musu in za su ci abinci bismillah, in an ida ayi hamdala, in za a ci a ci da hannun dama. Duk waɗannan ababen ilimi ne. To idan kin koya ma yayanki, in kin mutu wannan zai unwane ki. Sai manzo Allah ya ce me? Sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Mace za ta yi wannan. Ko da littattafan da kike sai ma 'ya'yanki idan suna zuwa karatu, Ko da bayan ki suke karanta waɗannan littattafai, to wallahi za a yi ta rubuta miki lada. Yanzu ni da muke muku maganan nan, ban san iyakacin adadin littafi nawa mahaifiyata ke mallaka a cikin littafai na ba. Saboda a lokacin, musamman a lokacin da farko-farkon tanadin tattara littafin, duk lokacin da na buga na ga littafin da ya fi ƙarfi na ba ni iya sayan shi, idan tana da kuɗi za ta cika min in siye, kuma har yau akwai su ina karanta su. Ni kake tsammani haka Allah zai barta? Ba ita ke karanta ba, alhamdulillah tana karatu, amma wayanda nake karanta ba ita ke karanta su ba, haka ne? To amma mi kake tsammani ko da bata iya karatun ba, ta sai ma ɗanta littattafai? Kuma littattafan nan ba mamaki wannan abin da nake gabatarwa a yanzu, ba mamaki na ga wani karatu daga cikin littattafan da ta sai mini. Ba kun hana ba, wanda zai saura a kafofin sadarwa zai umfana. Ni kake tsammani idan na samu lada ba za ta samu ba? To kuma yanzu wannan kaset ɗin wanda za a yada, Allah kaɗai san shekara nawa zai yana yawo. Wannan me ilmin yuntafa'u bihi, sadaqa jariya. Shi yasa muke ce ku zamanto mata masu alkhairi, sai ku dasa alheri, sai ki wani ɗan ƙaramin aiki wanda al'ummar manzo Allah duka za ta umfana. Amma ku ba abin da kuka iya, sai duk shekara ki sai fode filar samu, duk shekara sai kin sake gado. Wannan gadon da ya tsufa an ji an yada shi ke. Galibi wallahi abin da ya sha musu kai ke. An ɗinka anko, sabuwar waya, sabuwar kaza, sabon gado, sabon. Ki gina alheri. Masallaci ake gina unguwarku, wallahi maimakon ki sai sabon gado, ba da kuɗin na sa su cikin masallaci. Har a busa ƙaho, in dai masallacin nan na nan, za a yi ta rubuta miki lada. An zo ana aikin alkhairi a unguwarku, gina makaranta ne, a'a gina masallaci ne, a'a za a kewaye ginin makabarta ne, a'a kayan wa'azi ne ake tallata za a sai, a'a wani talaka ke buƙatar a gina mai gida. Duk alheri da kika ji, ki saka hannun jari a ciki. Yanzu waɗannan ababen da muke wa'azi da su, ga su lasfikoki ne ko duka wannan sayan su ne aka yi. Ni kake tsammanin duk wanda akwai kuɗin shi a ciki ba zai samu lada ba? Wani alherin ka saka kuɗin ka kama manta, amma la yadullu rabbi wala yansa, Allah shi baya manta. Ladar ka na nan na ta gudana. Wataƙila sai an zo lahira sai ga abin da baka tsammani ya kai ka aljanna, sai ya kai ka aljanna saboda shi. Ɗaya daga cikin malamai bayan ya rasu sai wani ya mulki ya gan shi, ya ce da ya mulki ya gan sai ga an yi mai rahama. Sai ya tambaye shi, malam wane, duk jihadin da kai na karantarwa da da'awa, me yasa Allah ya maka rahama? Ya ce wallahi wani daga cikin gamgamin mutane ya gamu da shi ya koya mai Fatiha, dalilin wannan ne Allah ya mishi rahama. Fatiha kaga ba maki shi a hankalin shi ma da ya koya mai Fatiha ne bai ɗauke shi komai ba. Da kaga babin sadaka jariya mata za su iya shiga. Sannan me waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari wanda zai miki addu'a. Ba wanda za ta aiwar da ɗa nagari, ba wanda zai samu ɗa nagari kamar mace. Kamar yadda muka yi a baya, galibin lokacin tarbiyyar yara yana a hannun ku ne. To shi kenan, a yau akwai 'ya'yan da tsine mu uwayensu suke. Yanzu a ƙasar nan wani na nan ya rubuta littafi, sunan littafi Allah ya tsine mu shi albarka. Ha? Ni lokacin da na ga titir ɗin littafi da abin tada mai hankali, wanda ya ɗora shi nace mishi kai lahiya, ya ce min me yake faruwa? Sai ce a shi marubucin ba da mahaifiyar kanshi yake, a titir ɗin ne yasa, saboda shi ma wani ne ya bashi labari, suna tahire da mutuna, kawai sai mutum ya ce mishi Allah ya tsine mu shi albarka. Ci subhanallah, kana tsine ko kai ce a barin tsine mata. Kaji kaji abin da ya faru. Da ta yi mai tarbiyya, da ta ba shi haƙoƙin shi, da ta ɗora shi akan turba ta gari, zai tsine mata albarka? Wallahi sai ne mata addu'a. To wannan shine abin da ake so mata ku fahimta. Ku tsaya ku gina al'umma, ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya, an fahimta, ku ba da gudunmuwa, ko bayan kun mutu 'ya'yan nan za su yi ta muku addu'a. Ba mamaki kina cikin kabari sai ki ga wata makekiyar lada ta shigo. Wannan daga ina? Sai a ce ɗanke miki addu'a.
A kina mataki na ɗaya a gidan aljanna, kawai sai ga an haura da ke mataki na biyu. Ya aka yi na ƙara samun daraja? Sai a ce ɗanki. Amma kun tara yara, ba abin da kuke koya musu kallon nuna soyayya. Uwa za ka ta zauna ta yi zaman tahiya gaban tele, ɗanta na da ɗanta guda na hannun dama, guda na hannun hagu, suna kallon Ali Nuhu. Shi wa Ali Nuhun nan duk ragaitar da yake yi, kuɗi ne yake samu. To ke da kika ɓata awa ɗaya, me kika samu? Haka ne ko ba haka ba? In su waɗancan 'yan fim ɗin Hausa duk ragaitar da suke, aljihunsu na cika, duniya ta shigo. Ke da kika ɓata awa ɗaya, awa biyu kina kallo, mi kika samu? Sai dai zunubi. Sannan wannan kallon da kuka yi zai yi mummunan tasiri ga 'ya'yanki. Duk wanda ya san tarihin ƙasashen nan namu ya san daidai da matsalolin aure, rikicinsu bai ƙara rikicewa kamar bayan lokacin da aka fara kallon fina-finan Hausa. Yaro ɗan shekara 7 ko shekara 8 za ka haɗu da shi a titi yana rairaya waƙar Adam Zango. Maimakon a ce a shi yana rairaya Suratul A'la ko yana rairaya Suratul Fatiha, ba abin da ya iya. Wai har ka ga uwa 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 tana maɗanta taɓi yana rawa. Kai yanzu irin wannan matsiyaciyar, me za ta tsinana maka a gidanka? Uwa na take gai wai yarta tana ba ƙwaƙwalwar tana ba ta mamaki. Sai ta ce in dai aka yi kwanaki ana sauraron waƙa a gidan nan, kafin sati ɗaya ta hardace. Wai ƙwaƙwalwar tana ba ta mamaki. A kowane da take cewa ita rawar da yarta ta iya, ita ma ba ta iya ta ba. Wannan shi da abin da take alfahari da shi. To shi yasa kaga duk mai son ƙarin aure, idan a farko kayi kuskuren zaɓe ko, to ka san wanda za ka ɗauko a karo na biyu. Kai kuma da kake leƙo ba gama shigo gidan ba, ka tsaya ka tankaɗe, ka rairaye. In za ka shekara 10 kana zaɓe, ƙara ka tsaya ka zaɓi ta ƙwarai, ya yi a ce an shiga ka koro ta daga baya. Duk wannan masu ce ba barazana ce, wallahi ƙyale su. In ka kuskura ka ɗauko mugunya, shi zai kuma dariyarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.